Allah madaukin sarki yayi hani a cikin Qur'ani waje daban-daban game da wannan ɗabi'a mara kyau, don saboda muninta Allah mai sarki ya ja kunne ƙwarai da gaske. Shi yasa a cikin suratul Nisa aya 36 Allah ya ce inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah madaukin sarki, ku sani, Allah baya son dukkan wani mutum mukhtal, mai jiji da kai, fakhurun, mai alfahari. Allah baya son sa. Idan ka ce Allah baya son ka, to wani abu da za a gaya maka shine ba wani baka buƙatar wani malami sai ma dogon fassara ai. Idan ka ce Allah baya son ka, san gidan da zai sa ka yi ko? Wanda yake son su akwai gidan da ya tanadan musu, haka wanda baya son su akwai da ya tanadan musu. Allah ka sa muna cikin wanda kake so. Da haka Allah baya son mai wannan ɗabi'ar, ɗabi'a ta jiji da kai, Allah baya so, baya ƙaunarta, dan saboda sifa ce da kake gogayya da Allah a kanta. Sannan a cikin suratul Luqman ayat 17 ta 18 na daga cikin abin da Annabi Luqman Al-Hakim ya wa ɗansa nasiha da ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ya ɗana, kai yaro, kada ka yadda kai wa Allah mai sarki shirka, saboda shirka zalunci ne mai girma. Daga cikin halaye da ɗabi'u da Annabi Luqman ya wa ɗansa nasiha, ya ja wa ɗansa kunne, sai ya ce ka sani ya ɗana, da nake ce masa na ce kai idan za ka yi tafiya, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka ringa tafiya a doron ƙasa kana taƙama, kana alfahari. Yace illarsa shine Allah madaukin sarki bai san dukkan wani bawa mai jiji da kai, mai taƙama, Allah baya son shi. Wannan uba ne yake wa ɗansa nasiha. Malamai suka ce wannan nasihar tsadarta ya kai in a ce da za a rubuta ta, a rubuta ta da tawada ta gwal a allon zinari, saboda ya tattara wa ɗan nasa abin da zai tseratas da shi a gaban Allah.